Littafin kundin tsatsuba na biyu wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, kuma ni Muhammad Umar Kai Gama zan karanto muku, amma ba a yarda a sarrafa wannan karatu ba ta kowane hali ba tare da izinin mai karatun ba. Za mu ci gaba idan dai ba ku manta ba, mun karanta muku kundin tsatsuba littafi na ɗaya. Yanzu za mu shiga na biyun gadan-gada. Cikin sulusainin dare ne, yayin da kwanakin wata suka cika 12, duk da cewar tsakiyar dare ne amma gari yayi haske fau sakamakon hasken farin wata. Gaba ɗaya garin yayi tsit, ba a jin motsin komai sai tsirarin koke-koken karnuka da na ƙananan ƙwari. Wata irin sassanyar iska mai ratsa jiki ta fara busowa. A daidai wannan lokaci ne ya juyi bisa gadansa cikin yanayin jin daɗin barci. Babu komai a jikinsa sai wani gajeren wando iya gwiwa. Wannan wando ya fi shekara 20 yana amfani da shi, dan tun yana neman auren matarsa Zuhura. Kallo ɗaya mutum zai yi masa ya san cewa barci ya masa daɗi sosai, saboda iskar da ke shigowa ɗakin ta cikin ƴar ƙaramar tagar da ke kallon gadon nasa na ƙarfe. Rabon da Ruziel ya samu isasshen barci irin na yau tun kafin hatsabibin ɗansa Jafar ya sace kundin tsatsuba ya gudu da shi. Tun bayan tafiyar Jafar ɗin, hankalin Ruziel ya dugunzuma, ya kasa zaune ko tsaye, walau da daddare ko da rana, musamman idan ya tuno da kalaman aljanin nan da ya zo masa da batun kundin tsatsuba. Tun a sannan barci ya kaurace wa idanunsa, abinci ya gagare shiga bakinsa har tsawon kwanaki 40, amma shiru aljanin bai dawo gare shi ba. A bisa wannan dalili ne Ruziel ya shirya ya tafi zuwa ga bokaye dan neman kuɓuta. Sai da ya ziyarci bokaye 55, duk wanda ya ga matsalarsa sai ya kore shi, ce kada ya shafa masa kashin kaji, domin al'amarin kundin tsatsuba ya fi ƙarfinsa. Yayin da Ruziel ya riski bokan ƙarshe, wato na 55 ɗin, wani kasur gumi ne da ke zaune a ƙasar Kisra, ana kiransa Hajar al-Mukurus. Sai ya bushe da dariya ya ce, kwantar da hankalinka ya Abul Hikima, ka sani cewa ka kawo kuka inda za a share maka hawaye. Ni zan baka maganin da in dai ka barbada shi a zagayen gidanka, babu wani aljani da ya isa ya sake bayyana gabanka. Ko da jin wannan batu sai farin ciki ya lulluɓe Ruzel, ya kawo dukiya mai yawa ya bayo boka Hajar al-Mukurus, shi ko ya ɗebo wani garin magani ya bashi. Nan take suka yi sallama. Ruzel ya kama hanya ya bi fatake, su kwana nan su tashi can har suka iso birnin Sin. Ko da Ruzel ya isa gidansa, ko shiga ciki bai yi ba, ya fito da garin maganin nan ya shiga barbada shi har sai da ya zagaye gidansa da shi. Dan kada ma iska ta watsa shi, sai ya rinka tona ƙasa da hannunsa yana binne maganin. Daga wannan rana Ruzel ya saki ransa ya ci gaba da harkokinsa, ya manta da batun kundin tsatsuba. Ba zato ba tsammani sai gaba ɗaya gidan ya kama girgiza, tamkar zai bar doron ƙasa, kai ka ce bishiya ake jijjigewa ana son zaro ta daga cikin ƙasa tare da jijiyoyinta. Wata irin ƙara mai ban tsoro ta cika ɗakin da Ruzel ke kwana. Cikin tsananin firgici Ruzel ya farka firgigit zaune, idanuwansa suka zazzaro suka yi kwala-kwala kamar wanda aka shaƙe. Gaba ɗaya jikinsa ya kama kirma. Ai take ya arba da wani murgujejin mummunan aljani wanda ko a labari bai taɓa jin mai irin muninsa ba. Take Ruzel ya koma kwance a sume, ko daga nan abin da ya faru sai mummunan aljanin ya karkare ya saki bahaguwar dariya, kawai zai zuri Ruzel da yatsa guda ya aza shi bisa gadon bayansa. Cikin abin da bai wuce daƙiƙa guda ba, aljanin ya luluka da shi kololuwar sama suka kule a cikin gajimare. Shi dai wannan aljani da ya sace Ruzel sunansa Rabdan Kawu. Yana da fuka-fukai guda 100,000, hannayensa kuwa guda 600 ne, haka ma kafafunsa. Rabna Kawu na iya tafiyar shekara guda a cikin daƙiƙa 100. Yayin da Rabna Kawu ya samu dogon ɗan lokaci yana tafiya cikin gajimare, sai asubahi ta riske shi, nan fa mugun sanyi ya kada, al'amarin da ya janyo farfadowar Ruzel kenan daga dogon suman da yi. Ko da ya buɗe ido ya ga taurari, ya ji iska mai ƙarfi na kadawa, sai ya leko ƙasa, nan ma sai ya ga yana hango duwatsu, bishiyoyi da tekuna ƴan muni-muni tamkar ƴaƴan tsakoyi, kawai sai kwala ihu. Sa'ad da aljani Rabna Kawu Ya ji wannan ihu na Ruziel sai ya maida masa da martanin dariya. Ba tare da ya ce da shi komai ba, sai Ramna Kago ya zura 'yan yatsunsa guda biyu cikin kunnensa, ya zaro boka Hajar al-Mukurus daga ciki yana wutsul-wutsul da ƙafafu, ya ɗora shi bisa kusa da Ruziel, sannan ya ce, shin ba wannan ne abin dogaranka ba? Shin ba wannan ne baka maganin mu ba? To da kai da shi ƙaryar ku ta sha ƙarya. Tabbas kowa ya taɓa mu zai san cewa ya taɓo masifa da bala'i. Ya kai Abul Hikima, idan baka manta ba, a wancan karan mun turo maka wani hadimin mu ya shiryar da kai hanyar da za a ajiye kundin tsatsuba cikin kyakkyawan tsaro. Wannan hadimi sunansa Karzul Marbus. Ka ne muka san sunansa da na mai gidansa, amma bai sanar da kai ba, har ma ya ce da kai ba za ka san shi ba sai ranar da ɗanka Jafar ya samu kubar Muftahu Sarbil ya buɗe kundin tsatsuba. To ka sani cewa wannan rana ta zo, gashi yanzu ka ji sunansa, saura na mai gidan nasa. Tabbas ɗanka ya janyo maka masifar da sai ka gwammace baka ƙirƙiri littafin kundin tsatsuba ba. Ina tabbatar maka da cewa nan da rabin sa'a zan isa da ku gaban shugabana, wanda shine mai gidan aljani Kazurul Marbus, wanda a halin yanzu ya daɗe da mutuwa. Ba wani ne ya kashe shi ba sai shugabana. Ko da jin wannan batu sai jikin Ruzel ya ci gaba da kyarma, cikin shakakken murya ya ce, ya kai wannan aljani, na roƙe ka da ka kashe ni yanzu na huta da fargaba, domin ban san yadda zan kasance ba idan na yi arba da mai gidanku. Wai shin wane ne shugaban naku? Yayin da aljani Ramna Kago ya ji haka sai ya sake bushewa da dariya keta, sannan ya ce, me kake ci ne na baka na zuba? Ka ƙara haƙuri, nan gaba kaɗan za ka yi ido biyu da shugabana, in ya so ka ji sunansa, ka san an ce waƙa a bakin mai ta tafi daɗi. Daga wannan batu aljani Ramna Kago ya shiru bai ƙara magana ba. Ruziel da Boka Hajar al-Mukurus kuwa banda hararar juna babu abin da suke. Daga can sai Ruziel ya duba Hajar al-Mukurus ya ce, amma ka cika tsohon banza makareci. Ni kam kai ne ka cuce ni ka jefa ni a wannan masifa. Me yasa ka bani maganin banza kace zai kare ni daga sharrin kowane aljani? Maimakon Boka Hajar al-Mukurus ya ce wani abu, sai idanunsa suka ci ciko da ƙwalla, sannan ya ce, ai ba ni ne na cuce ka ba, kai ne ka cuce ni, kuma ka cuci sauran mutanen duniya da har ka ƙirƙiri kundin tsatsuba. Tabbas yanzu na gano hannun wanda muka faɗa da ni da kai ɗin. Bari na gaya maka gaskiya, idan zaka iya kashe kanka yanzu ka gaggauta yin hakan, domin yin arba da wanda ya turo a kama mu ba ƙaramin masifa bace. Ruzel ya ce, wane ne shi? Maza ka sanar da ni. Ni kam ai dama aiki na kenan a duniya bincike akan abubuwan al'ajabi. Ba zan mutu ba har sai na ga ko wane ne wannan takaddarin aljani da ya sa ai tsaron kundin tsatsuba, kuma na ji dalilin sa ne yin haka. Yayin da Ruzel ya zo na azancansa, sai Boka Hajar al-Mukur zai ce, ni kan ba za ka ji wannan a bakina ba, ai gani ya kurije. Ko da faɗin haka sai aljani Ramna Kago ya kyalkyale da dariyar mugunta, yayi ta dariya ba kakkautawa kamar ba zai daina ba. Bayan tafiyar rabin sa'a daidai aljani Ramna Kago ya sauko ƙasa ya dira a wani gabjejin tsibiri mai ɗimbin ababen al'ajabi. Saukar sake da wuya, Ruziel da Boka Hajar al-Mukurus suka zama cikakkun 'yan ƙauye, banda kalle-kalle babu abin da suke yi. A wannan waje ne suka ga bishiyoyi da duwatsu masu siffofin bil'adama kuma rayayyu, suna harkokinsu kamar yadda mutane ke harka a doron ƙasarsu ta duniya. Ramna Kago ya daka su Ruziel tsawa, ya umarce su da sauko ƙasa da kansa. Cikin rawar jiki suka bi umarni. Faruwa hakan ke da wuya sai suka ga wani ƙaton mulmulallen dutse da ke gaban su ya bambare kamar yadda ɗan cikin kwai ke fitowa duniya, ma'ana kamar yadda kwai ke farfashewa yayin da aka gama kyankyashe shi. Kawai sai ga wani ƙaton kyakkyawan gida ya bayyana daga cikin fararren dutsen. Girman gidan da kyawunsa ya wuce misali. Gaba ɗayan gidan an gina shi ne da ƙarfen demon zalla. Wata hamshakiyar ƙofa ta buɗe, wadda koda ita kaɗai mutum ya mallaka a duniya ya zama sarkin attajirai. Ƙofar na gama buɗewa, wasu aljanu masu siffa irin ta aljani Ramna Kago suka fito a layi suka yi sahu biyu. A tsatsaye a jere suka tsatsaya har dab da inda su Ruziel ke tsaye. Bambancin waɗannan aljanu da Ramna Kago shine sun ninka shi girma sau 10. Kai da gani ka san shine dan autan su. A tsakiyar waɗannan aljanu wani siririn aljani ne dogo zankalele mai siffar bil'adama ya ratso yana tafiyar taƙama, wato taku ɗaiɗai. Fuskarsa cike da murmushi har ya iso gaban Ruziel da Boka Hajar Mukurus. A wannan lokaci aljanun duka sun kame kyam, kai ka ce babu rai a jikinsu saboda tsananin biyayya. Shi ma aljani Ramna Kago haka ya kasance. Siririn aljanin yayi shiga irin ta sarakan bil'adama.
A kansa akwai farin rawani na zinare, jikinsa gaba ɗaya lulluɓe yake da jar alkyabba ta jauhari. Hakika shigar ta masa kyau sosai. Ko da ya zo dab da Surziel sai ya bushe da dariya ya ce, "Lale marhabin da babban bako Abul Hikima tare da wawan boka Hajar al-Mukurus. In ne muku barka da zuwa tsibirin Baharzos. Ku sani cewa daga nan zuwa duniya ku tafiya ce ta shekara 1000. Ni ne sarki Shamharu, aljanin da yafi kowanne aljani a doron ƙasa sanin sirrin tsafi. Ku biyo ni zuwa cikin fadata don ku ji dalilin da yasa na aika a zo da ku da kuma dukkanin shiri na akan kundin tsatsuba." Kai tsaye Shamharu ya juya zuwa cikin gida ba tare da wata fargaba ba. Ruziel da Boka Hajar Mukurus suka bi bayan sa. Su ku aljanin nan ba su motsa ba har sai bayan su Shamharu sun kule cikin gidan, sannan su ma suka bi bayan su. Ramna Kago ne ya take musu baya, ƙofar gidan ta kulle kanta. Ƙofar na kullewa sai bararren dutsen nan ya haɗe rufe kansa, ma'ana gidan gaba ɗaya buya a cikin dutsen, kai ka ce tun fil azal haka dutsen yake, wani abu bai taɓa zuwa ba a cikin sa. Sa'ad da Ruziel da Boka Hajar Makurus suka tsinci kansu a cikin fadar sarki Shamhuru, sai suka dimoce saboda ganin abubuwan kawar da ke ciki. Koyangi da barori ko masu hidima a cikin wannan fada, kyawun su ya isa, kai ka ce su suka yi kansu. Sarki Shamhar yayi wasu Ruziel nuni da wasu kujeru na alfarma. Kafin su yi yunkurin zuwa wajen, tuni wata irin iska ta zuke su ta zaunar da su akan kujerun. Take kuyangi suka kawo musu ababen ci da sha irin wanda ba su taɓa gani ba tare da an yi musu tayi ba. Suka yunkura da niyyar su ci su sha, amma bisa mamaki sai suka ji cikin su ya cika fam, ma'ana sun koshi. Ko da suka duba abincin da aka kawo musu, sai suka ga sai raguwa. Al'amarin da ya mutuƙar firgita su kenan, suka kamu da tsananin mamaki. Yaushe muka ci abincin nan? Ya aka yi muka koshi? Boka Hajar Mukurus ne wannan tambaya ga Ruziel. Ruziel ya ce, wannan wace irin tambaya ce? Da ni da kai fa duk tare abin ya same mu. Yadda ka ji ka gani, haka ni ma na ji kuma na gani. Ko da faɗin haka sai sarki Shamharu ya kece da siririyar dariya, kai ka ce wani tsuntsu ne yake rera waƙa mai ɗan karin daɗin sauti. Lokaci guda ya shiru sannan ya ce, ya ku waɗannan baƙi nawa, na san ku sani cewa duk abin da kuka ga ya faru yanzu kaɗan ne daga cikin irin sihiri na na tsafi. Yana gama faɗin wannan batu ya tafi zuwa ga wata ƙasaitacciyar karagar mulki ya zauna. Take kuyangin nan da barori ko suka tsaya ƙiƙam kamar gumaka, babu mai alamar numfashi. Sarki Shamharu ya sake kyalkyalewa da dariya a karo na biyu, sannan ya shiga yi wa kansa kirari kamar haka: ni ne Shamharu uban takadarai. Mutum da aljan ba su kai ni ba a sihirai. Duniya ta daban da ta kowa, babu wani mai irin tawa rayuwar, babu wanda ya san sirrina, ni kaɗai na san tsatsuba tsatsube na. Ko da sarki Shamhari ya zo nan a cikin kirarinsa, sai kuma ya fashe da kuka har da hawaye daki daki. Lokaci guda ya ɗago kai a fusace ya nuna Ruziel da ya ce, kai ta kadarin tsoho, kai kaɗai ne ka bujuro da abin da zai bayyanar da sirri na ga duniya. Ka sani cewa ka samu shekaru 80 kana rubuta abubuwan al'ajabi. To ka sani duk manyan abubuwan al'ajabin da ka rubuta ni ne sanadin su. Duk aikin da kake muna biye da kai. Ba mu tsammanin zaka iya binciko gaba ɗayan sirrukan mu ba har sai da muka ga ka rubuce su duka guda 1000. A bisa wannan dalili ne muka ga ya dace mu tserar da rubutun naka, mu adana shi yadda babu wanda ya isa ya karanta shi. Saboda haka ne muka wakilta aljani Karuzul Marbus akan ya je gare ka yi wa littafin ka laƙabi da suna kundin tsatsuba, kuma ya kulle shi da kuban nan ta Miftahu Zarbi. Haka kuma muka umarce shi da ya raba kubar nan zuwa sassa uku, ya kai su bangunan ƙarshen duniya uku. Duk da hakan kuma muka bashi umarnin tabbatar da tsaro akan wannan kuba, amma saboda sakaci irin nasa sai ya sha'afa ya kwanta barci bisa gajiyar aikin da ya mana, har fitinannen ɗanka da fitinanne yarinya Elisa suka je suka fito da Markahul Sabus daga cikin kurkukun sarki Luqmanu, suka tura shi je ya ɗauko sassan kubar nan ta Miftahu Zarbi ya kawo musu, su ko suka haɗa kubar suka buɗe kundin tsatsuba. A halin yanzu sun karance shafuka 4, saura shafuka 996. Za su iya gama karance littafin nan da shekaru 20 masu zuwa, amma lallai na san ka dakatar da su, domin idan na kuskura na bar su suka kammala karanta shi, za su samu irin sirrin da nake takama da shi. Ni ko ba ni da burin da yafi a ce na fi kowa, ne wa kowa nisa, ya zama na babu mai taka matsayi irin nawa har abada, domin na ci gaba da juya duniya kamar yadda ake juya waina a kaskon suya. A halin yanzu duniyan nan kaf ni ke juya ta, Abu biyu ne yake neman kawo min mushkila, ba komai ba ne waɗannan abubuwa sai musulunci da musulmai. Na yadda cewa ubangijin musulunci yafi ƙarfi na, to amma ba zan bi shi ba kuma ba zan bauta masa ba. Na yi rantsuwa da ubangida na shugaban bujararru da takadirai na duniya, wato shedan, cewa komai daren daɗewa sai na zama sanadin yakan musulunci da musulmai a doron ƙasa. Ba zan samu nasarar yin hakan ba har sai idan wani mahaluki bai karance kundin tsatsuba ba. Ko da sarki Shamhar ya zo na zancensa, sai ya miƙe tsaye da Burzel da Hajar al-Makurus ya ce ku biyo na baya. Kai tsaye wuce zuwa cikin wani dogon ɗaki, su ko suka bi shi a baya. Da shigar su sai suka iske waɗansu dogwayen akwatunan gilashi rufaffu guda 999. A cikin kowane gilashi gangar jikin wani mutum ce. Kamannin mutumin iri ɗaya ne gaba ɗaya 999. Wannan gangar jiki a kama take ko motsi ba ta yi sai guda ɗaya daga ciki. Ɗaya kuma ta ƙone ta yi baƙi ƙirin, wanda ke motsin a buɗe take. A cikinta akwai akwatin gilashi, har ma tana iya duk abin da rayuwar mutane ke. Sarki Shamhar ya dubi Surjal ya ce, kun ga waɗannan gangunan jikin ba mutane ba ne, ruhi ne guda 999. Daga cikin su guda ɗaya ne na gaskiya, sauran tsafaffu ne. Wancan da ke cikin buɗaɗɗen gilashin shine na gaskiya. Kun gani dai gaba ɗayan su siffa ɗaya ne, kamanni ɗaya, ba siffar kowa ba ne sai wani sarki a duniya da ake kira Lu'manu na birnin Tahir. A halin yanzu yayi yaƙi da wani maƙiyin mu wai shi Hubairu bin Mas'ud. Shi Hubairun ya samu nasarar kashe Lu'manu, to amma abin da bai sani ba shine ba Lu'manu ya kashe ba, tsafaffen ruhinsa guda ya kashe. Ku yi duba zuwa ga wancan konannen jikin, shine ruhin da aka kashe din. Cikin sauri Ruzel da Hajar al-Makurus suka waiga suka dubi konannen jikin cikin mutakar al'ajabi. Sarki Shamhari ya kekkele da dariya, sannan ya tafi zuwa ga wannan ruhi mai motsi, ya tsaya dab da shi, suka fuskanci juna, sannan ya ce, ya kai Lu'manu, ka sani cewa ruhinka ne anan, amma gangar jikinka ce a can birnin Tehran. Haka kuma kambun tsafi na nan tare da kai a jikin hannunka. Yanzu zan sake aikawa da ruhin ya sake shiga jikinka domin ka karɓi ƙasarka kuma ka kashe babban makinka jarumi Hubairu bin Mas'ud. Ka sani cewa halin yanzu Gimbiya Sima na tare da Janimar Kahul Sabus, har ya tafi da ita zuwa garin su dan a daura musu aure. Ya zama wajibi ka je ka tsayar da wannan daurin aure kuma ka sake kamo Markahul Sabus ka tsare shi a wannan kurkuku naka. Ba mu da buƙata ka kashe shi domin akwai aikin da zai mana nan gaba. Yayin da Shamhar ya zo na zancensa, sai ruhi mai motsi ya numfasa ya ce, ya sarkin duniya, me zai hana ka bani umarnin na kashe dukkanin musulman duniya, tunda su ne masu kawo mana cikas a al'amuran? Ka gani ma sai na tafi zuwa gangan jikina na zauna na ci gaba da jin daɗin rayuwata. Yayin da Shamharu ya ji wannan batu sai bushe da dariya, sannan ya turbine fuska ya ce, ya kai Lu'manu, ai ba za mu samu damar halakar da dukkanin musulman duniya ba har sai idan an rufe kundin tsatsuba, wato an daina karanta shi. Wannan shine dalilin da yasa na tura aka zo min da waɗannan mutanen biyu, wato Ruziel da Hajar al-Mukurus. Idan har muna son a tsaye da karatun kundin tsatsuba, sai an koma da baya an tattaro labaran da Ruziel ya rubuta, an sake rubuta su, sannan a sanya su a cikin sabon kundi. Ma'ana dole ne a yi wani kundin tsatsuban na biyu, shi ma kuma a yi masa kuban nan ta Miftahu Zarbil a kulle shi. To da wannan kuba ta biyu ne za a iya zuwa a kulle wancan kundin da ke hannun su Jafaru, har a kamo su a zo da sunan na yanke musu hukunci a bisa laifin da suka yi mana. Ko da jin haka sai Ruzel ya zumbur ya ce, haba haba, ya ma haka za ta yi? Shin ka manta ne cewa sai da na shekara 80 ina yawo ƙasa ƙasa wurin sarakai da tajirai da matsafa ina samo waɗannan labarai? Tabbas yanzu da yawa daga cikin mutanen sun mutu, babu damar samun irin waɗannan labarai. Sa'ad da Ruzel ya zo na zancen sa, sai sarki Shimharu ya tuntsire da dariya ya ce, kai ƙaramin mai basira, saurara ka ji. Tarihi baya tsufa kuma baya mutuwa, sai dai masanansa su mutu ko su tsufa. Duk jama'ar da ka ziyarta, ko da sun mutu akwai ƴaƴansu, idan babu ƴaƴansu akwai jikokinsu. In dai labarin ya shafe su ko ba su sani ba, mu za mu iya sawa su tuno da shi su faɗa, kai kuma ka rubuta. Shamhari ya sake juyowa ga ruhi mai motsi, ya dafa kafaɗarsa ya ce, ya kai Lu'manu, ka sani cewa kai ne wakilin ma ɓangaren masu mulkin bil'adama. Na san cewa ba ƙaramar gwagwarmaya za ka yi ba, shi yasa na baka kariya da ruhi guda 1000.
Saboda haka yanzu kana da sauran ruhi 998. Ba za ka koma ƙasar ka ba har sai mun ga bayan maƙiyanmu, ko da ko waɗannan sauran ruhinan za su ƙare. Yanzu nan zan tura ruhi na biyu ya je ya shiga cikin gangar jikinka. Shamhuru na gama faɗin haka ya je ya shafa akwatin gilashi ta biyu. Kawai sai ruhin ciki ya ratso ta cikin gilashin ya fito, sannan ya zama haske ya ɓace. Faruwa hakan ke da wuya, sarki Shamhar ya bushe da dariya, shi ma ruhin Luqman mai motsi ya taya shi. Bayan sun yi dariya sun more, sai Shamhar ya kira aljani Ramna Kago ya bayyana gaban sa. Ya dube shi ce, ya kai Ramna Kago, na umarce ka da ka ɗauki Abul Hikima tare da wannan boka nasa, ku tafi zuwa ga mutanen nan da ya ziyarta a wancan lokaci. In ba sa nan, ku nemi zuri'arsu su sanar da ku labarin su kuna rubuta. Kai Hajar al-Mukurus, amfaninka a cikin wannan tafiya shine kai amfani da sihirinka na tsafi wajen kare ku daga sharrin musifin hanya. Kai ku Ramna Kago, ka kasance ka gajarce muku tafiyar shekara 80 zuwa kwana 40. Ruziel, kai kuma ka tabbata ka rubuta dukkanin labaran da kuka samu daidai ba tare da kai ƙari ko rage ba. Duk wanda ya kuskure akan aikinsa, sakamakonsa mutuwa. Na sallame ku, ko akwai mai tambaya? Ruziel ya gyara murya ya ce, ya kai sarkin duniya, me yasa kace da boka Hajar al-Mukurus ya ba mu kariya yayin tafiyar mu, alhalin ƙarfin ku da sihirin ku yafi nasa? Shamari ya murmushi ya ce, wannan kuma wani sirri ne daga cikin sirrukan aikin mu. Kai dai kawai ku umarni, tambaya da bincike ba za su amfane ku ba. Shamhar na gama wannan jawabi ya shige cikin wani ɗaki. Kafin Ruziel ko Hajar al-Mukurus su yi wani yunƙuri, tun aljanin Ramna Kago ya sure su, ya aza su bisa gadon bayansa. Kafin kifta ido ya fice daga cikin fada, ya luluka sama cikin gajimare. Wannan shine abin da ya faru ga Ruziel ma'abocin hikima bayan an sace shi daga birnin Sin an kai shi tsibirin Barzos, wajen da tsakaninsa da duniya tafiya ce ta shekara 1000 ga jarumin aljani. Al'amarin aljani Markahul Sabus kuwa, ko da ya ga ya mallaki Gimbiya Sima, sai zuciyarsa ta cika makil da farin ciki, ya ƙara ƙaimi a cikin tafiyarsa dan ya isa gida domin burinsa ya gama cika. Haka dai Markahul Sabus yawanzu yana ta sauri cikin tafiya, amma sai da ya shafe kwana 13 sannan ya iso garin su. Samaratu na kwance a cikin turakarta da nufin yin barci, sai ga wata baiwarta mai suna Lishiza ta rugo da gudu cikin murna. Da zuwa ta zube ƙasa gabanta tace, ranki daɗe, yau kina da babban bako. Ga ɗanki can Markawo Sabus ya dawo gida tare da abin da ya tafi nema. Ko da jin haka sai Samaratu ta daka tsalle ta miƙe tsaye ta dubi Lishiziya tace, lalle kin zo min da babban albishir, dan haka daga yau na yan take. Nan fa murna ta kama Lishiziya ta yi ta godiya. Ita ko Samaratu sai ta ruga zuwa farfajiyar gidan inda ta iske Maskawo Sabus ɗauke da Gimbiya Sima tamkar wanda ya ɗauko gawa. Cikin farin ciki ta ruga gare shi suka rungume juna, sannan ta janye jikinta daga nasa ta sake duban Sima tace, ya kai ɗana, haƙiƙa ka cika gwarzo kuma jarumi uban jarumi. Yaya akai kai arba da sarki Luqmanu da matarsa Fatisa? Markahul Sabus ya numfasa ya ce, yake ummina, ai wannan ba Fatisa bace, tuni Fatisa ta mutu, dan tare aka kulle mu a cikin wannan kurkuku dake ƙarƙashin ƙasa na sarki Luqmanu. Cikin mamaki Samar ta ce, kai ɗana, dan me za ka yi min ƙarya? A iya sani na babu wani mahaluki da ya taɓa shiga kurkukun sarki Luqmanu ya fito da rai. Yaya akai ka fito a raye? Ita kuma wannan kyakkyawar da ka ɗauko a ina ka samu ta? Markahul Sabus ya murmushi sannan ya ce, ai labari ne mai tsawo, yanzu dai mu je ciki mu zauna domin ina son ki taimaka min ki tashe ta daga barci, na rasa yadda zan yi na tashe ta ta farka. Samaratu ta kara hancinta daidai na Gimbiya Sima, ta ji tana numfashi sannan ta dora tafin hannunta a kirjinta. Kawai sai ta jijjiga kai cikin alamun damuwa tace, ai wannan barcin ba na ka'ida ba ne, sai ritaccen barci ne, idan ana son ta farka sai an yi gagarumin aiki. Ko da jan haka sai hankalin Markawo Sabus ya dugunzuma ya ce, yake ummina, ina so ki sani cewa komai wahala aikin zan yi shi domin ta farfaɗo a daura mana aure da ita. Yanzu dai mu je cikin turakakki mu zauna dan na baki labarin tafiyata da yadda aka yi na mallaki wannan kyakkyawan budurwa. Samaratu ta murmushi tace, na yadda da haka. Take ta juya ta nufi cikin turakar da bi ta a baya ɗauke da Gimbiya Sima. Bayan sun zauna a cikin turakan ne ta miƙe ta karɓi Gimbiya Sima ta je ta kwantar da ita akan gado, sannan ta dawo inda take zaune suka fuskanci juna.
Ba tare da ɓata wani lokaci ba Markahu Sabus ya bata labarin duk abin da ya faru tsakaninsa da su Jafaru tun lokacin da suka ɗauko batta karfan da yake ciki kawo yanzu. Ko da ya kare sai ta numfasa ta ce, hakika na yadda da masu iya magana da suka ce sai an sha wuya ake shan daɗi, kuma kowa kaga ya zama wane ba a banza ba ne. Samaratu ta dubi ɗan nata cikin alamun tausayawa ta ce, ka sha wahala ɗana, lalle ko zan tsaya tsayin daka dan na ga buƙatar ka ta biya. Kamar yadda ka sani cewa mahaifinka ya mutu shekaru da dama baya, kai ya kamata a ce ka gaji sarautar sa tuntuni, amma saboda neman duniya baka samu daman zama ba. Tabbas ko yau ka sanar da sarki kana son sarautarka, zai naɗa maka rawani ya tumbuke wanda ke kai yanzu. Markawul Sabu zai murmushi ya ce, na san da haka ummina, yanzu dai ki bar wannan magana mu dawo kan batun abarbege na. Yaya za ki tashe ta daga wannan barcin mai nauyi? Samaratu ta numfasa ta ce, ba zan iya yin komai ba har sai na yi bincike. Nan take ta buɗe wata tsohuwa akwatin ƙarfe wadda ta yi budin budin da kura har ma yana ta so mu lulluɓe ta. Samaratu ta fito da wani guntun madubin tsafi daga cikin akwatin, shi ma sai da ta hure kura daga jikinsa da iskar bakinta, sannan ta shafe shi ta fara karanto waɗansu ɗalasmai na tsafi. Kafin a jima ta jike sharkaf da gumi, sai da ta yi atishawa su uku sannan ta ajiye madubin tsafin ta dubi Markahu Sabus. A wannan lokaci idanunta sun yi jawur tamkar an baɗa mata barkono. Ya kai ɗana abin soyuwa a raina, hakika ban ji daɗin abin da na gano ba a cikin bincike na, domin wahalar da zaka sha nan gaba ta ninka ta baya sau 100. Idan har kana son ka auri wannan kyakkyawar yarinya to sai ka sha wahala. Maimakon jikin Markahu Sabu zai sanyi sai murmushi ya ce, yake ummina, ai kowanne ɗa namiji an haife shi ne dan yi wahala, musamman akan ku mata. Duk irin abin da mutum ya tara a duniya ƙarshen sai ya kare wajen kyautata mu. Ni ina ganin babu sabon labari dan na wahala akan auren Gimbiya Sima. Na roƙe ki da ki hanzarta sanar da ni abin da ya kamata na yi. Samaratu ta gyara murya ta ce, zan yi maka tambaya guda ɗaya kafin na sanar da kai abubuwa guda uku waɗanda za ka samu na haɗa maganin da za a tashi Sima daga baccin nan. Ka sani cewa dole ne ka samu waɗannan abubuwa a cikin mako uku. Idan ka wuce wannan lokaci Sima za ta mutu, dan ka san cewa ita bil adama ce ba kamar mu ba aljanu. Su bil adama ba sa iya doguwar rayuwa muddin babu ci da sha. Kafin ne maka tambayar, ina so na sanar da kai cewa akwai wani babban yaƙi a gabanka bayan ka auri Gimbiya Sima. Yaƙin ko ba na komai ba ne sai na mallaka zuciyarta ta soka kamar yadda kake kaunata. Ka sani cewa tuni ta kama da son waninka, ba wani ba ne sai jarumi Hubairu bin Mas'ud. Markawul Sabu zai dariya ya ce, haba ummina, kin sani cewa a cikin gaba ɗayan al'umma aljanu babu wani saurayi kyakkyawa kamata balle a cikin bil'adama. Ni na tabbatar da cewa Sima za ta so ni sai idan ba ta yi arba da ni ba. Shin kin manta ne cewa a ganin farko Fatisa ta kamu da kaunata? Samara ta ce, ai ba a nan gizo yake saka ba. Abinda ka kasa fahimta shine ita Fatisa ruwa biyu ce, ma'ana akwai jinin aljan a jikinta, ita ko Sima bil adama ce zalla. Lalle aure tsakanin mutum da aljan abu ne mai wuya sha'ani. Ana yi amma baya karko. To amma ka sani zan iya sihirce zuciyarta ta so ka fiye da komai. Yanzu ga tambaya ta a gare ka, ina battan nan wadda ka ɗebo tsumin dodo Kiryano? Ko da jin wannan tambaya sai Markahu Sabu zai shiru ya shiga tunani. Daga can sai nisa ya ce, yake ummina, lokacin da na gabata ga sarki Luqmanu da tsumin dodo Kiryano, na sanar da shi ladan aiki na sai ki amincewa ya kore ni daga fadarsa ba tare da ya karɓi tsumin ba. Bayan na baro cikin birnin Tehran sai na yada zango a jeji na zauna cikin mummunan bakin ciki. Nan take na tuno da irin wahalar da na sha kafin na isa kogon Zuhurum har na samu nasarar ɗebo tsumin dodo Kiryano. Amma gashi duk wahalar ta zama ta banza. Kawai sai na fito da battar tsumin nan na fada ta da ƙasa cikin tsananin fushi. Nan take battar ta fashe, ruwan tsumin ya zube duka. Bisa mamaki sai na ga ƙasa ta tsotse ruwan tsumin a cikin abin da bai wuce rabin dakika ba. Nan fa na miƙe zumbur na shiga tonan ƙasar da nufin na ga ruwan. Sai da na yi haka mai zurfin kamu 40, amma ko dan shi ban gani ba, kai ko alamar lema ma babu a cikin ƙasar wajen. Wannan shine yadda tsumin dodo Kiryano ya salwanta a hannuna. Yayin da Markahu Sabo zai zo na zancensa, sai Samara ta aje zuciya sannan ta ce, ai ku kai babba asara, domin inda wannan tsumin na nan da yanzu take zan tashi Sima daga wannan bacci. Ya kai ɗana, dole ne ka koma kogon Zuhurum Ka sake ɗebo tsumin Dodo Kiryano idan har kana son Sima ta farka daga wannan bacci har ka aure ta. Cikin ɗimaucewa da razana, Markawul Sabu sai zazzaro idanunsa gami da dafe ƙirjinsa ya ce, tab ijan, ai komawa ta kogon Zuhurum daidai yake da tafiya neman ajali na. Nake ummi na ke sani cewa ni ne sanadin mutuwar Zarazu 'yar Dodo Kiryano. Zarazu ce kaɗai isa a duniya, amma ni ne sanadin mutuwarta. Tun daga kanta matarsa Masham bata kuma samun ciki ba, kuma cikin Zarazu bai samu ba sai bayan shekara 100. Na tabbata yanzu Dodo Kiryano da Mashamu sun sha kukan baƙin cikin mutuwar Zarazu